Kuma akwai tambihi, akwai faɗakarwa. Mun gane, kamar yadda nan mun yi magana akan uwaye ko? A nan wurin ma sun yi hankali fa. Yanzu sai ka ga mutum ne Allah ya ba shi daraja, yana da jama'a. Misali kamar muka koma wajen turbakin saufiya ko? Sai ka ga wani dan Allah ya ba shi jama'a ana sauraren shi, sai zo furta wata magana. Wanda wannan magana cikin jama'a ya tafi. Ka san magana ba kowace magana ake faɗi cikin jama'a ba, saboda mutane hankulansu ba ɗaya ba ne. Wani yadda zai fahimtar abu, wani ba haka nan ba zai fahimta. Yanzu nan in na yi magana in ce muku, ku ta yau ku dukan ku na lamunce mu. Me za ku gani? Wani me zai gani? Ku ta na lamunce mu, shi kenan. Lahiya launi tunda ku kuna ba ni goyon baya, na lamunce mu. Wani zai fahimta da wani. Abin da yasa magana take da hatsari. Sai ka je ka jefa wani cikin tashin hankali da bala'i na tashin kiyama. Saboda wani sai fahimci mi. A tun da malam ya ce ya lamunce mana ma shi kenan, mu ta mi abin da muka ga dama. Ko ba haka ba wani zai fahimta. Shi ne magana irin wanda take da hatsari ga waɗanda yake ahalin turuq su. Sai ka ga dan daɗin zance sai su shehu wata magana. Za a yi takabbara. Za a ce ka kai darajar wani. Ba haka nan ba ne, sai ka je ka ƙwaro wasu. In ka ƙware sai su bar addinin. Yanzu shehu ya ce shi kenan ba komai. Sai ka ga wani ya bar sallah. Sallah ma bai kula da ita ba kawai. An lamunce musulmi yake zai sallah. Ba a samu cikin musulmi wayanda ta wannan irin wannan magana suka fito ga ra'ayi har ma suka fasa sallah, suka ga zunubi ma lafiya ne a yi shi. Har ma gani suke shi in ba su yi zunubi ba, mai istighfari zai ci. Akwai masu wannan aƙida. Wani ba su yi zunubi ba to istighfari da suke yi me zai ci? Tunda an ce istighfari yana canye zunubai. Wannan wai magana da suka yi wasu manyan malama suna faɗa, sai suka ɗauka kenan ya kamata a yi ta zunubi. Saboda an tara istighfar, wace ma ya karɓi istighfar. Istighfar ba zunubi ba ne kai, ka komo kana neman Allah ya gafarta maka, kahin ka ce astaghfirullah sai ka kaddamar da ni. Ka kaddamar da toba min kulli zambin yutaraf bihi fawran hiya nadam bi sharti iqla' wa nafi israr. Wal yatalafa mumkin sannan istighfar. Abu nawa aka faɗi ga istighfar? Ka bari duka, ka yi nadama, ka bar abin da kake. Shi kenan sai ka ci gaba ka ce istighfari zai canye maka wannan zunubai. Kuma haka aka karanta da wani wurin ma ya kamata kenan sai ana taka tsantsa wajen maganar da za ka gaya ma jama'a. Mun gane? Kaga yanzu idan muka duba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ya ce ba, yana faɗi cikin hadisi irin wannan ko? Ku lamunce mu abu shidda in lamunce muku aljanna. To yanzu da kaji an ce an lamunce maka aljanna, shikenan sai ka bar waɗannan abu shiddan da annabi ya ce. Kun san menene abu shidda da annabi ya ce? Ku kula da su, shi kuma insha Allah Allah zai kai ku aljanna. Duk zancen da za ka kai gaskiya. Shi ba abu na farko ba ne, duk zancen kai zan gaskiya. Idan ka ɗauki alkawari ka cika. Idan aka baka amana, ka ba da amana. Ka tsare farjinka, ka rumtse idanunka, ku kame hannu. Wani wuri yake cewa ku lamunce mun abu shidda in lamunce muku aljanna. Da farko ma cewa ku kula da sallah, ku kula da zakka, ku kula da amana, ka kula da farjinka, cikinka, ka kula da harshenka. To haka aka lamunce maka aljanna? An gaya maka haka, sai ka kula da lamanin da aka maka, ka kula da waɗannan abubuwan guda shidda. Amma ba a gaya maka waɗannan abubuwa ka ce je ka an lamunce maka aljanna. Sai ka ji daɗin taɓargaza yake. Amma nan da annabi ya ce ya lamunce mana aljanna, sai da ya ce mu kula da waɗannan abu guda shidda. Yanzu waɗannan abu guda shidda in ka kula da su, me za a ce maka? Wali ne, in dai ka kula da su yadda annabi ya ce a kula da su, wali ne. Sallah da zakka da amana da farji da ciki da harshe. Akwai abin da yake kai mutane aljanna banda abin da ya harshen shi ke girbe musu. To duk waɗannan abubuwa ka kula da su, ka shiga cikin auliya Allah. Ala inna auliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Ya Allah ya ce, allazina amanu wa kanu, ga imani ga takawa.
Iman za'id taqwa yusawi aljanna kenan ko? Imani an kara shi da tsoron Allah, ina zai kai mu? Kaga zamanin da ake na gaskiya. Gane sai ana kulawa, ba kowace magana ba ake zuwa faɗi cikin jama'a. Wannan magana za ta sa Allah ya tambaye ka, kai ma a ce to ga waɗanda ka ɓatar da fa duniya. Sun bi wannan magana taka sun bar sallah. Sun bi magana ka sun koma shan giya. Duk abin da baya da kyau sun ce bari su yi abin su tunda an ce masu yan aljanna. Wa ke da wannan garanti balle ya ba wani ya ce shi kenan kai aljanna zai? Kaga ko wannan sai akwai hatsari cikin irin wannan. So aka kai kullum ka zama mutumin ma abu rabbaka, Allah ya ce haka ga ma annabi shi hatta ya ce ita bautar Ubangijinka sai mutuwa ta zo. To akwai lokacin da zaka ja ka tsaye da ibada? Akwai shi? Annabi fa aka gaya ma haka. Yayi ta bautar Ubangiji ta mutuwa ta zo. To Allah sa mu gane, Allah kiyaye.